A shirye-shiryenmu da ya gabata mun yi wani jan hankali da tirjiya da kuma haska wata fitila wacce take hasko wa masoya wani turke da za su iya ƙulla soyayya a kansa. Wani turke ne wannan? Turke ne wanda yake nufin ka gano me abokin soyayyarka yake ba muhimmanci. Kada ka yi faɗa da wannan abun, a madadin haka ka yi amfani da shi. Yau kuma za mu tsunduma ɗaya ɓangaren na wannan zance. Wanne ne ɗaya ɓangaren? Shi ne ka gano me kake buƙata a gurin abokin soyayyarka. Da yawan lokaci muna yin faɗa akan abin da ba ma buƙata sai dai abin da muke so. Da yawan lokaci rufewar idonmu da abin da muke so yana sawa mu kai abokin soyayyarmu matsayin da bai kai ba, har mu ɓata da wani abubuwa masu alfanu da matsayi a cikin rayuwarmu. Misali akan haka, za mu kalli rayuwar maza. Da yawa namiji idonsa yakan rufe saboda abin da yake so, ya tozartar da 'yan matar da yake da ita da yake buƙata, domin wata yarinya da ya gani ko wata da ya gani a waje. Waccan son ta kake, wannan ku da kuke da 'ya'ya turmus da ita buƙatar ta kake. Saboda abin da za ka gane me kake so me kake buƙata shine duk abin da in ya fita daga cikin rayuwarka za a ga wawa keken girbi, wawa keken gurbi, wawa kekiyar matsala a cikin rayuwarka, to kana buƙatar sa a cikin rayuwarka. Abin da idan ya fita daga rayuwarka kai ne za ka ji wani gurbi, kai ne za ka ji wata damuwa da kuma za ka iya maganinta idan ka so, to wannan buƙatar ka a kansa kaɗan ne. A kan haka muke kira da duk wanda zai yi mu'amala ta soyayya, kafin ka fara son abu ka duba me kake so ko buƙatar wannan abun kake ko son sa kake yi. Da yawa maza sukan shiga saɓani da matansu ko da iyayensu, ko su taɓa dukiyarsu ta kasuwanci ko aikinsu ko career ɗinsu ta zama tempted, ta taɓu ko ta lalace saboda wata da suke so, saboda tsananin santa wani har ya sayar da mutuncinsa, ya dinga yin abubuwan da bai kamace shi ba domin neman wata da yake santa, wanda ga ƙa'ida baya buƙatar ta, santa kawai yake yi. Wannan linzami ne muke so mu saka wa junanmu masoya, mu gane cewa a matsayinka na namiji, farkon abin da za ka yi, duk wacce ka haɗu da ita kuma ka ji sonta ya shiga zuciyarka, to kai kaffa kaffa kafin sanya ƙarfin da zai iya shagaltar da tunaninka, ka fara gano matsalarta da kuma amfaninta a cikin rayuwarka. An samu a cikin hadis wani ya je ya yi aure, sai ma'aiki ya tambaye shi me ka aura, ya ce budurwa. Ya bazawara, ya ce me yasa baka auri budurwa ba? Sai ya gaya masa ba shi da buƙatar budurwa a lokacin, amma yana da son budurwar, amma buƙatarsa ta bazawara ce saboda iyayensa sun mutu sun bar masa marayu. To ka gane duk abin da za ka yi soyayya shi da duk abin da za ka yi kana buƙatarsa, wane value zai ƙara maka a cikin rayuwarka. Akwai shekarun da in ka kai, akwai matsayin da in ka hau, akwai yanayin da in kana cikinsa mutuncinka ya fi wannan abin da kake so, saboda za ka iya rayuwa ba wannan abin kuma rayuwarka ba ta shiga cikin matsala ba, amma ba za ka iya rayuwa da wannan abin babu mutuncinka ba. Dole ka kare mutuncinka, ka kare dukiyarka, ka kare alaƙoƙi da ka ƙulla, domin kada ka bari wata soyayya ko wani jin daɗi na rayuwa ya sa ka ɓarar. Saboda haka masoya, ai soyayya ido a rufe, ido a buɗe. Duk wacce kake so ka gane menene buƙatarka da ita, shi zai hana ka da na sani, shi ne kuma zai zaunar muku da soyayyarku ta ɗore ta dindindin. In ka gano baka da buƙatar ta a rayuwarka, soyayya ta sha'awa ko auren sha'awa ya ƙare. Za ka gane wannan sha'awar gajeren zango ne da ita, ba za ka cutar da ita ba, ba kuma za ka je ka investing resources ɗinka, ka sa dukiya, ka sa lokaci, ka sa 'yan uwanka a abin da ba zai ɗore ba. Wannan gwaranci ne. Muna haska wannan domin masoya maza a lura, a kauce wa shiga waɗannan fitintunu. A biyo mu a fitowa ta biyu, ta biyun wannan, domin jin su kuma mata ta ina za su lura.